Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanku da sake kasancewa da ni a cikin shafina na YouTube, sunana Aminu Surajo. Bidiyon mu na yau na zo muku da update akan Pi Network Lockup. Idan yau ne farin shigowarka, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min like. Zan ajiye muku Telegram channel nawa a description na wannan bidiyo ga mai buƙatar update akan mining da crypto, sai ya je ya yi joining, saboda ba wai kowane lokaci bane muke yin bidiyo akan abubuwan da ya shafi mining da kuma crypto, sai dai mu yi screenshot ko mu ɗau hoto mu yi indicating, mu yi rubutu, wannan kenan. Yauwa, da farko dai ina son in sanar da ku cewa shi Pi Network sun fito da tsarin lockup, ko in ce a cikin checklist nasu, mining checklist nasu, akwai lockup a ciki. Idan muka shiga cikin mining checklist ɗin nan, bara ku gani. Kun ga da farko bayan an yi downloading na Pi Browser, an yi creating Pi wallet, an yi confirm Pi wallet, sannan an yi wannan meet to lockup migration ɗin nan, menene configuration ɗin nan. Shi wannan dole sai an yi shi. Kun ga yana ɗaya daga cikin tsarika na lockup wanda yana cikin tsarika na mining checklist, shi lockup kenan. Kun ga yana dole sai an yi shi. To lockup, wajen yin lockup ɗin ne mutane ba su san yadda za su yi shi ba. Wasu suna kai shi shekara 3. To ba a kaiwa shekara 3, sai ka yi adjusting ɗin shi ka dawo da shi baya zuwa 2 weeks. Zan nuna muku yanda abun yake. Wannan kenan. Sai secure your account, sign acknowledgement, submit your KYC da wa'innan. Duk waɗannan su ne tsarika wanda Pi Network sai ka cika su sannan ka samu Pi coin naka. Waɗannan dukansu sai ka yi su sannan ka samu Pi coin naka. Yauwa, ga inda suka ce wannan kenan. To abin da ake magana a nan shine inda suka ce lockup percentage. To wajen sa percentage ɗin wasu suna kai shi 200%, wasu suna kai shi 100%. Idan ka bar percent a 200%, a 100%, to za su kulle ma 100% ne a cikin 200% na abin da ka tara. Kaga kenan za su kulle ma rabi su buɗe ma rabi kenan. Idan ka kai shi 90% za su kulle ma 90%. Idan ka kai shi 50% za su ware 50% su kulle ma, ba wai su tura ma 50% ba. Ina fatan kun gane. Sai kuma lockup duration, shi kuma wannan shine dai wanda za ku duba wajen saita iya adadin yawan wanda kuke buƙatar a kulle muku. Wannan kuma shine za ku saita iya shekarun da kuke buƙata ko watanni. To shi yasa na ce muku lockup yana daga cikin tsarin Pi Network wanda dole sai an yi shi. To idan ka kai shi 2 weeks, to lockup ɗinka yana a 2 weeks. Kun ga 2 weeks shi ma yana daga cikin lockup. Kada ku ji na ce ya zama dole kuma ku ga wasu an bubbuɗe masu. To wasu wajen sawa ne suka kai shi shekara 3, wasu shekara 1, wasu wata 6. To wannan 2 weeks ɗin dole idan ka tura shi sai ya shiga lockup na 2 weeks kafin su buɗe ma shi. Wannan kenan. Wannan kuma percent, iya yawan adadin wanda za ka sa a kulle ma, wannan kenan. Sannan magana ta cewa rage lockup, gaskiya ba wannan maganar, saboda sun yi shi a matsayin duk wanda ya ce ana rage lockup, to gaskiya maganar ba ta ainifin tabbata ba, saboda za ka iya zuwa ka ƙara sa ka ƙara, saboda shi lockup ɗin ya zama dole sai an yi shi. Shine a cikin tsarin su na mainnet, kamar yadda na nuna muku a checklist, ga su nan gaba ɗaya akwai lockup, dole sai ka zo ka saita shi. In ba ka kai shi 3 years ba, to sai dai ka dawo da shi 2 weeks, sai ka zo nan sai ka taɓa ka yi settings ɗin shi ta nan gurin. Amma dole dai sai ka zo ka gyara wannan lockup ɗin, misali in dai kai farkon mining ne a Pi Network, wannan kenan. Sannan in dai ka riga ka kai shi, to ba zai dawo ba, sai dai za ka iya rage shi idan an ma first migration. Ma'ana migration ɗin da za a yi ma na farko, idan an ma shi, an tura ma shi, shi wannan wanda aka yi ma idan a 3 years yake, to dole sai ya kai 3 years ɗin nan wanda aka tura ma kenan. Sai dai wanda za a sake tura ma, shi kuma za su iya su yi wannan ɗin shi, Ka zo ka yi adjusting ɗin wannan, ka dawo da shi baya 2 weeks. Idan an tashi sake tura ma, sai su rage shi. Ina fatan kun fahimce ni. Za ka iya rage shi, amma sai after sun yi ma migrating. Wannan kenan. Sannan kamar yadda na ce muku, zan ajiye muku Telegram channel nawa a description na wannan bidiyo ga mai buƙatar update. Idan aka sa muku link a YouTube a description, akwai idan an sa rubutu da yawa, daga ƙasan rubutun akwai inda aka rubuta "more". To idan kuka taɓa "more", akwai sauran rubutu a ƙasa. Wasu sai su ce sun duba ba su ga ainihin link ba. To daga ƙasa akwai inda aka rubuta "more", sai ku taɓa "more", za ku ga komi da komi a jiki. Yau wannan ne ƙarshen wannan bidiyo. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.